Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu albarka wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda ke magana akan 'ya'ya mata da kuma yadda za su kyautata rayuwarsu su samu sa'ada, rabauta a nan duniya da lahira, wanda muna tattauna wannan maudu'i ne tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, wanda yake tunatar da mu akan wa'annan maudu'ai masu muhimmanci, wanda muna yi ma malam marhaba da zuwa a cikin wannan shiri kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, kusan wannan shine kusan zama na 10 wanda ake tunatar da 'yan uwa mata musamman dangane da illolin abubuwan da za su bata musu rayuwa da kuma abubuwan da ya kamata su yi don su samu rabauta nan duniya da lahira. Akramakumullah, mun ɗauko bayanai da yawa akan yadda mata ya kamata su zamanto don su samu wannan rabauta. To shi malam, daga cikin siffofi, tunda muna magana akan zance da kuma aure kafin a shiga cikin zaman gidan aure, to akramakumullah, akwai siffofin da za su sanya mace ta zamanto mai tsada ko da ba ta da kyau, wanda zai zamanto kowa yana son ta don saboda wannan kiyaye wannan abubuwan da take, ko kawai a'a inda ma ibra shine kawai mace mai kyau shine kawai zai zamanto zai sa ya zamanto ta rabauta a nan duniya da lahira? Shin ko akwai wani siffofin da za su sanya mace ko da babu kyau amma akwai wani addini da riƙon kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mata zai sanya ta samu wannan rabauta, wanda kowa zai zamanto yana gudu ko in ce kwaɗayin ya samu ya aure irin wannan mata yi?
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'd, ai manzo Allah ya gama komai. Malam, manzo Allah ya gama komai. Annabi Muhammadu muna son sa duniyar nan, muna son sa har lahira, Allah ya hada mu da shi.
Amin, amin.
Kalma ɗaya fada ya ce tunkahu mara ala arba. To bi a dan adam, halitta dan adam yana sai aure, in ka duba yana neman mace abu huɗu ne sababi.
Babu na biyar.
Eh, ba na biyar. Jamala, kyau. Kyau yana yaudaran matasa musamman ku. Kyau yana yaudare mutane ko tsoho ne. Kyau da kake gani wani abu ne, saboda kyau Allah mai na son kyau. Shi sake wasafa ma a janna. Kyau wani abu ne ke ɗauke hankali. Amma an tanada maka kyau a janna. Duniyan nan a harhade muke. Wani kyau maciji ne. Amma kyau na daga gaske ka sami itma'ina shi a janna. Shi ce wa huru'in. Allah ke wasafa ka lu'lu'in maknun. A janna ita ce rayuwa abadan. Kyau a can yake. Amma kyau maciji a yanka gan mace tana da kyau a tsaye, doguwa mai karan hanci, yadda Bahaushe ke so fara. To amma bata da ajini fa.
Matsala.
She kuna gidan kana kallon wani kuma yana neman ta. Kuna gidan kana zance da ita, tare na ka tun sun ta fita za ta samu wani za a aure ta. Kuma kun yi da gima za ta ce da kai kaddara ne, kai ba mijinta ba ne. Kaddara ne hada ku. To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aure da mata saboda huɗu. Kyau. Wani ya ga mace tana da kyau, zancen bai taso ba. Wata na wani almaji na ya zo ya nemi shawara. Ina son yarinya, ya ce a kan kala a taimaken da addu'a. Shi yarinyar lafiyayya ce.
Wanda yake so ya aura.
Eh. Ya zai gaya na ce ka ta istihara. Wata na kasan tana da kyau, na ganin in ji wata nan karɓe shi, wata na nuna masa bai isa ba. Shi zai ta damuna. Na ce ka kama Allah.
Ƙwarai.
Kuma ka ta istihara ya karon kallon. Ce malam, ni na ji duk abin da kake na yi. Kai nake so ka addu'a. Na ce to ma Allah zabi. In ci in dai matanka ne.
Allah ya baka.
Allah ya aura maka ita. Ce malam, ni ba na son wannan.
A'a.
Ka gaya wa Allah ya aura ba zabi.
Ya ta'allaka ƙwarai.
Ya ce Allah ba na son zabi, Allah ne fa'alul ma yuridu. Zai ya aura muku ba ta kirki a aura mai zaman mun kirki, ni dai ka addu'a aura min ita, in babu ita ba zan iya rayuwan ba.
Kada.
Shi na gano. To kaga shi ina ganin duk duniyan bai aure ta ba, duk asara zai. Kyau. Ka gan kyau nan ina fice ko manyan mutane ne. Ka ga yarinya tana da kyau baka yi ba shi kai barna. Kyau ba kyau ina ɗauke hankali, amma kyau hakika yana jiran ka aljanna. Don mace yar aljanna bolgoma na kwarara a jikinta ana kallo, suna jiran mu a can. Shi yasa ba muni a cikin aljanna. Allah ya ce wa kawa'iba atraban, shekarun su ma daidai suke. Ba a ganin wata tana da irin kafan nan a karkace muni, kuma ba wanda zai yarda wa kawa'iba atraba, shekaru ne irin shekaru na daidai. To waɗannan kyau a janna ake bukatansa. Amma mace tana da kyau nan, kyau a haɗe da addini, to wannan mutafaka alaihi Buhari da Muslim kenan. Shi ka huta, kai ma kanka za ka fara samun ni'ima nan. Amma tana da kyau ba ta da hali, ku yi legima ta je. Don akwai wanda take gaya mijinta, inda miji na son zaman lafiya, ba ta dama ta je ta yi fim,
A'a.
wai ta samu kuɗi.
Baya ciyar da ita ne aka maka nan.
Haya kuɗi ina ce da ita, amma tana ganin ta kai matsayin da za ta iya shiga fim ta samu kuɗi.
La hawla wala.
Ba zance kyau da fara ba ne, ta yi ihu ta yi rawa, a bai ta yi tsalle.
Ta yi tsalle.
To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutane suna auren don kyau, kuma wasu suna auren da asali. Ce babanza mutum, baban nata mutum ne mai asali, gidan kaza ne, gidan yayansu mutane ne na gari asali. Don shi ma a ce aure dan asali,
Kamar suna aure don saboda asali mutane na nagari ko asalin masu kuɗi.
asali mutanen dan gida masu kuɗi ko masu gidansu yana da gidan babban girma ne.
Mahardatan Qur'ani ne.
Madatan Qur'ani, wai kuma ke don kuɗi madatan Qur'ani da kenan madatan Qur'ani an doki ku mutane matuku.
A wannan ba a kallo ne.
Gida dai akwai masu kuɗi, akwai gidajen liman wanda liman mana da zai liman na gidan alkali da gida, amma yanzu ka hada ce Qur'ani ba ka san da ake kiran ka arama.
Allah.
Ka gana neman ka to wanda gime ta so ka zo ka karanta Qur'an don ajanna yanzu ko shekara karanta ya abin da kai wai duniya na fa wani legima muke a yanzu.
Allah ya sauke sa.
To ko kuwa mace tana da dukiya,
Limaliha.
ba ka gan tambayan da aka mana shekaran jiya cewa wani ke tambaya mu cewa yana sai aure amma matansa ta hana shi. Ai ba fada, ai ba fadan banza ba ne.
Yake mata nasiha ta yi haƙuri, ta yi haƙuri ta bari ya yi auren.
A wannan siya ita ce ta da mulkin gidan. To me za ka iya yi?
Matsayin kai da namiji malam, namiji
Ai wa la'alla mudafi ilaihi ne kai.
gaba ɗaya.
Eh, baka da wani mudafi ilaihi ne. Ba na'atu man ut ba sifofin kun zo ɗaya ba ne. Gidan nata ne, motan gidan nata ne, ita take ce da kana mudafi ilaihi, kuma shi ka zo ka ce ka yi aure. Ha ba mana saboda haka sai taran ina ninta mijin ajiya ne kai. In an zai ka so ko ka yi huri ka koma ka ba da hankuri. To kuɗi kan sa mutane su aure mace ba tare da an shirya ba, sannan ta mallaki 'ya'yan, ta mallaki gidan. In ka yi rigima kore ka ki tafi.
A ce kwashe kayan ka fita.
Ada a gudu a gudu a guje. Gashi yanda da naki tambaya a hana. In ba ta hana inda ana ce da ita ne, ita 'ya'yan kowa ne, ta kalle ka ta ce ba za ka aura ba. To akwai irin wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi mutane suna aure ne don kuɗi, kamar yanzu ake yi. Wani zai tattara ne gidan, in ma ita tana da kuɗin ko gidansu ana da kuɗi, isa rai ya samu kuɗin. Shi sa ba Allah na gabansa ba aure lali waje la. Zai sunna ba nan da yake so yi sunna ba, wani abu yake so dukiya manna wa salwa.
To zai ce ai bai laifi a karam kallah tunda ya ce man.
Ba ce laifi ba akan kallawa, ai karatu yana zuwa.
Aha.
Kuɗi ai ko yana son sa. Manzala musalla ya tamanni samun kuɗi, amma samu kuɗin ka yi shi Allah yake so. Tamanni kuɗi darura ne, zai taba ya taba kallon Jabal Uhud ya ce ina ma ne wannan ya zama dukiya Allah ya bani shi dan iya alheri da shi. Kuɗi ba haram ba ne, hali ne ke karkato zuwa mutum abin nan. Ana mangana ne kawai kuɗin aka kalla ba kalli sauran al'amarin ba. Malam shekaru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana aure mutum ne akan zancen dukiya, ana aure mace ne tana da dukiya, tana da mota. Ba ka ga yanzu tukarin mu suna zuwa nan suna neman mota, suna neman kuɗi. Yanzu duk ligiman na nan tukarin mu a nan auren nan lalle ne wasu an raba abincin. Yanzu tambayan da aka mu yau a cikin WhatsApp nasu shine ita tana aiki, miji na aiki, mijin kuma yana dan kawai a nan Makka. Shi sa take so miji ya ce a je can kawai a zauna. Ita take ce kuma aiki take yi, miji baya ce da ita. 50-50 ake yi.
Auren buta kenan ma.
Ba auren buta ba, auren buta daban ne. Ta ba da rabi, shi mai ba da rabi.
Okay.
To sara kai tana da abin cewa, tana da abin cewa saboda baka mallakanta. Kai Qur'ani malam ka ƙyale Qur'ani ce askinu hunna min hasakanta min ujidukum.
Ina ji ku ƙwarai.
Ku zauna wurin da ku zaune, kai ka miji, kai ne miji, ka wama ina nunka. Amma yadda za ku ce mace ta kawo rabi, kai kuma kawo rabi, ka iya yin wani abu.
Gaskiya da wuya.
To mutane suna aure don tsoron nauyi. Shi aure don kuɗi, ko tana da aiki Abuja, tana aiki Abuja, tana da katin mota, babba ce, irin matan da sun isa turanci da Hausa biyu.
Ƙwarai.
Nan da nan an ce ta an rasa ta a Kanan na tana America, tana Birtaniya, Ingila, mota mai idon fara.
Ingila. An ta ina.
To shi ga mutum jikinsa yana rawa ya aure ta. To ai za ka hadu, ba ce kar ka aure ta ba ne, amma shi za ku hadu wurin da ya daidai. In duk ka aure ta don kuɗin, to za ka dandana ko danka. Ka aure ta don mace ce kuma za a aure na addini, amma kana kallon kuɗin baka da wani amfani, ce kudinta da motanta a za ta koya ma hankali. In ta gano cewa kai baka da kirki, mutum banza ne, kuɗin kake so. Amma ka aure ta ne domin ta isa aure ta, mace ce tana da addini a haɗe da abin da take da shi, shi ka huta. Ga wurin kwanan yanzu auren misi arnam da ake yi ko ta ina, mata ne sun yi karatu a jinan, sun je Amerika sun yi digiri ɗaya, digiri na biyu, yanzu suna aure mai gadi a nan. Mai gadi ake aura yanzu a nan mamlaka.
La ilaha.
Mai gadi, masu gemu na masu kira Arabiya ma basu ba, ta'ali ruwa ta'ali ruwa, su suke aura yanzu. A karon kallawa a jinin fashan bishi sa sannu shi manzo Allah ya ce ana aure don kuɗi. Amma ƙarshe manzo Allah shi ya ba da shawara, shawara ya bayar, ya ce fasbat bi zati jini. Amma ka aure wanda take da jini, ba jini ne na irin namu na Afirka ba. Ka ga mace ta hada ce alar da sama tana wazi, amma in za a yi bid'a duniya na ita ce a gaba, da biki da sauran tarkace da kin Allah ita ce gaba.
Ƙwarai.
Kuma ta takiyam da ranar Alhamis da Juma'a, amma rashin kirki na gindinta. To wannan karatun bai mata amfana ba.
Gaskiya.
Karatu bi mana kalma saliha ce, ta yi kuka dare, ta san hakkin mijinta, ta san hakkin ubangijinta.
Ƙwarai.
To wannan shine malama. Shi ta manzan Allah ya ta fasbat bi zati jini, mai addini kwaɗi shawarar manzan ta fasbat tarbaci yada in kai wanda ka huta. To wannan in ka samu mace tana da addini tana da kuɗi, ai an samu Buhari da Muslim kenan, an samu Alhamis da Juma'a, ka huta. Ko an same ta tana da kyau tana da addini lale, kuma kana ganin tana da kyau zaka karkato a karanta ta fahimci addini lale, tana da kuɗi ka aure ta ta karkato zuwa addini lale. Almuhim a sirka da addinin sabagen rayuwan ba za a daidai ba.
Kar a bar abun. Ƙwarai.
To yanzu rabon da yake sa yaran mata su samu rabo, inda tana ganin tana da kyau, tana ganin tana da asali, yan gidan manya ne, tana ganin tana da dukiya, to ta yi ƙoƙari ta fahimci addini. Don addinin zai sa A waiwaita. Yanzu duk yadda yarinya ta kai ko gurguwa ce, tana da kunya, tana da ladabi, ta sa abin da za a waiwaita komai da yawanta, ko bata da kyau sha neme ta. Kuma kyau ka ce macen maciji ne, ana son ki, akwai limit ne, akwai lokacin da ba za su ki ba. In kin dire irin 50 nan baki da kirki, amma ga kyau kamar maciji, ki je wannan gidan ki zagi kowa, ki je gidan nan ki zagi kowa. In kin wuce shekara 50, lokacin da kin gan foda baya karɓi fuskanki, shi kirki katun tarbi shi zuwa juma'a, ba wani zai sauraron ki, tunda baki da hali na gari, baki da hali na gari. Ta saraka rabu na yaran mata za su so farko su yadda akwai ajini, su yadda da ajini, mai zama suna da mutunci, suna kama harshensu, suna da tsafta, suna mutunta iyayensu, suna mutunta mazajensu da dangin mazajensu, kuma suna tare da Allah. Waɗannan su ne za su shiga duniya da kafan dama, su shiga lahira da kafan dama. Su kuma na Allah zai saka masu. Aure shi da hankuri. Mace da miji zai kaurace masa, ya kaurace mata, ce ta hankura, shi ga ya sake dawowa. Wata mace take fada mijin da zai aure shi ya rabu da ita. Irin mazajen da akwai kama akwai masigin da ta tare, in ya zai aure shi ita da rigima duk duniyan nan. In zai aure shi mai da wani gidan kamar bola ne, ita fitina ba gari ba dalili, saboda ya gan yarinya jiki na rawa, shi ta hankura. A yi shekara baya zuwa dakinta, amma ta hankura. Shi ga ƙarshe tattaro ya zai tare. Waje za mu bi masu sabaru jannatan wa harira. Mace tana da hankuri, ba abin da zai yi. Namiji mashe ya zama bola hannunta.
Ƙwarai.
Domin wasu mazaje ya tashi aure, shi da mahaukaci ba bambanci. Farko ba zai adalci ba, na biyu ba shi da tunani ma, shi kwaso labarin gidansa ya je gaya wancan. In mace in zaki yi mukawama, shi ku tashi ɗaya ɗaya kamar yan bol, ba amfani. Amma kin jure cewa haukai ke zai dawo. Abin da ya gan jikin wancan kai ma kina da ita, rabu da shi. Namiji ko matansa mahaukaciya ce, akwai rananta.
Ƙwarai kuwa. In kariha minha khulqan radiya minha al-akhar.
A yi hankuri, kai hankuri. Saboda matan manya haka suka rubuta. Fahimtar haka abin da muke gaya yaran mata yanzu, su daina fina-finai da shan foda da duba fina-finan basa da surutu da talla. Yanzu kaga abun kunya, yara kanana masu shekara 16 ka gansa Facebook su ce muna son miji ko da shekara 70 ne.
Ƙwarai.
Ta yi talla da waya ma suke bayarwa, yarinya ba ta kai shekara 20 ba. Me yayi zafi?
Shaiɗanci ne ma.
Yaushe kika shiga duniya?
Wallahi.
Ki da hankalin ki mana, ki fara ibada, ki yi karatu mana, ki zama ladabi. Yarinya dan karma, yarinya fito da nononta. Ƴaƴan musulmi wata nan muna zaka ga kama wata abin ta fara lalacewa dan sha'awan da ya motsa mata, ta kasa riƙe kanta, ta fito da nononta Facebook, internet, WhatsApp, ta ce wai ta ce. To kowane kare ya zo kenan, ko kowane kare
La hawla wala quwwata.
wa zai aure ki? Duk wanda zai neme ki, zai neme ki ne lasa, amma ba aure dindindin ba, saboda cici aka same ki, internet aka same ki, WhatsApp aka same ki, kai da kare ɗaya ne, karuwa ce, tantirin karuwa. To amma duba yanzu yaran mata wanda Allah ya bata kyau kadan, sai da daddare wannan kwali haka tana ficina domin ku ta fuskanci Allah.
Ƙwarai.
To ba yadda ina kira 'ya'yan mata wanda 'yan suke shekaru 10 su fuskanci Allah da ladabi da addini da kama kai da mutunci da roƙo Allah kuma da hankuri da juriya. Wannan zan shiga duniyar lafiya, su tafi lahira lafiya. Kuma shine gishiri tafiya, kuma shine hankuri, shine hankuri. To mace mai rabota daga tun tana fara balaga ta fahimci ubangijinta, ta ringa roki Allah, ci Allah bani miji na gari, ka bani miji na gari, ka bani 'ya'ya masu albarka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kar Allah ya baka 'ya'yan ƴan ƙwaya, baka 'ya'ya ka cika gida da ƴan ƙwaya, baka yaran mata karuwai da ƴan rawa. Ki roki Allah wannan shi gani, kuma ki kada da hankuri.
Kuma da soyayya, ba ce kuma addini ki zama yar ba gidajiya, ki zama gida juju, kina ganka da mai wanke-wanke ka haɗe kuke. Doki nasibinka na duniya da soyayya da mijinki da tsafta da moriya rayuwa. Haka shari'a ke so. Na fata kina gane zance.
Na'am, akramakumullah.
To saboda mace za ta samu rago inda ta riƙe ajininta da tsafta gangan jikinta da ladabi da ƙauna dangin miji da danginta da rashin tabziri, abinci kankana an bata da gojiya da rashin korafi. Wata mace duk abin da kake so tana da shi, amma korafi ya sake ta. Wata ta zo an sake ta, ta biya mun kai awa ɗaya ta sarin tana biya mun laifin bai wuce mijin ya doki hulan da yake dakinta. Hula.
Ya kai wancan ɗakin. Don me za a kai wancan ɗakin?
Don me za ka a doko hula?
A kawo ɗakin.
Abu ma kamar rashin lafiya.
Gaskiya kishi malam ne, kishi.
Hula. Ai wannan hauka ne fa, kishi. Hulan duk mai.
Allah ya sauke haka.
Kuma tana son jin ba da ankuri, amma girma a'a, arabu mana.
Ya daina ɗaukar hullarsa.
Miji ya yi bol da ita.
Allah musta'an.
To tana son ba da ankurin, amma karance ni wawa na ana biya min yadda zan je in fada. Na je karan fada cewa ita ne take so a koma. Ta yi nadama alama fata wani ya ta Allah ya uda la zambiha, amma kuma ba yadda za a yi miji sake dawo da ita. Ula.
Subhanallah. Allah dai ya sauke, akramakum Allah.
Bari shi haƙuri, bari wannan kan kallon.
Wallahi rashin haƙuri ne, akramakum Allah. Da fata.
Shi kuma maukaci ne, ka kwaso akwatin maka zo ka aje ɗakin ta me? Ya'yan mutane ne. Ka rabu da ita shine dalili. Doko wulan nan ka zo ka zuba ma ɗakin akwaci na kuraba yi 50-50.
Gaskiya.
Amma ka bari 'ya'yan mutane su halaka irin wannan.
Gaskiya.
Tun da bata da hankali a doko wulan na ba wula ma a jabba ma a zo a je ɗakin ta. Me ya kai ya rabu? To amma rabu.
Gaskiya.
Ita kuma ta yi nadama, amma tana kware-kware ba za ta fito ta faɗa gaskiya magana. An tura ni in je ni zama mahaukacin je in ce kama in mai da matansa, amma bai ta take so ba, bai ta ne ta nema gaya mata.
Ku ne ke so.
Eh, ni nike so a koma.
To Allah ne ya sauke, akramakum Allah. Gaskiya abun yana buƙatan haƙuri, musamman ma zamantakewa, aure da sauransu.
Hakkar mukallawa.
Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To muna fata 'yan mata su saurare mu, wallahi gatan su surke Allah. Mace abun tosai ne. Bani Adam ba Allah ya ce laqad khalaqna insana fi kabad. Wallakin amma mace nata duniyanta kaɗan ne.
Ƙwarai kuwa.
Ta fuskanci Allah, Allah zai jinjina mata ranar tashin kiyama wallahi. A sasa a cikin aljanna kuma Allah ya hada mu da su a cikin aljanna.
To Allah ya Amin, amin. Allah ya sa wannan saƙon da kuka ya kai gare su kuma su yi aiki da su. Mun gode ko da karmakumullah, ana nuna mana lokacin mu yayi. Anan za mu dakata sai darasi mu ko zaman mu na gaba insha Allah. Ƴan uwa masu kallon mu wannan tasha mai albarka, a nan za mu dakata idan Allah ya so da mu haɗu a cikin darussa na gaba inda malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdallah zai ci gaba da kawo mana tunatarwa da faɗakarwa ga ƴan uwa mata, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da yake tunatar da mu akai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.